Yauwa, kamar yadda muka faɗa, insha Allah yau za mu fara yin projects, ma'ana yau za mu fara irin kamar me zan ce kenan. Za mu fara yin invitation card a nan kafin mu zo mu fara irin su flyer da sauransu. Yau za mu fara invitation card. Domin ka fara invitation card dole kana buƙatar background. Background yawanci gaskiya ba zanawa ake ba. Za ka je online ne ka samu. Za ka shiga browser ka, kuma dai da wacce kake amfani a cikin browsers ɗin. Za ka zo, za ka je ka yi searching mandala background. Yes, sai background. Kun gan shi? Normal mandala sai background. Sai ka yi search. Za mu je mu ɗauko ne. Kafin daga baya sai ka je images direct za ka tafi. Yes, images ko? Da mu yanzu hotuna muke nema ko? Daga image ɗin nan za ka iya zuwa kamar ga wannan wallpaper ɗin, ga high resolution. Yanzu za ka iya jawo wannan wurin, duk ga designs nan kala kala. Yanzu misali wannan ya burge ni, ina so na yi amfani da shi ko? Sai ka danna shi. Ya danganta kai da wanda ka gani ka ga ya maka kake so ka amfani da shi. Daga nan directly zan iya downloading ɗinsa by long clicking in danne, in ga abin download nan ya fito. Ko kuma misali sai in danna visit. Kun ga wasu nan ƙarin wasu nan sun fito, duk za ka iya ɗauka. Yauwa, kun gan shi nan, gashi nan, amma me sun ce pro ne. Kun gani? Me suka ce wannan pro ne? So mu nan ba siya zamuyi ba, so kawai za ka iya danne hoton ta yanda za ka iya downloading ɗinsa. Just long click. In ba zai ba za mu iya komawa baya. Kun gan shi nan mun dawo nan. Sai in danne nan ɗin, in danna download. Sannan zan iya ƙara gwada wannan hoton shi ma. In buɗe shi ko? Wannan na ƙasan nan nashi. Shi ma maybe na ga yayi mun. Shi ma zan danne nan. Sai in danna download image. Yanzu already hotunan guda biyun nan sun sauka suna kan wannan ɗina. Sannan kuma sai harkar font. Kamar yadda na faɗa muku tun a yadda ake sa font, inda nake ɗauko font, a da font ne ko? Za ka shiga, za ka je za ka zaɓo duk kalar font ɗin da kake so. Suna nan varieties sun fi kala nawa. Za ka je ka ɗauko kowane irin font kake so wanda za ka yi amfani da shi, kalar rubutu kenan. Ga su nan kala kala, duk wanda kake so za ka iya ɗaukowa daga nan wurin. Ga su nan kala kala. Ga su nan kowanne in ka zo suna nan sun fi kala nawa. Kowanne in ka zo gashi nan za ka je ka zaɓo. Ko ma wanne in dai rubutu ne, ga su har ma da abin da ba rubutu ba. Ga script na irin rubutu masu kyau haka, irin na zane-zane, ɗige-ɗige ko ma dai me in ka zo ka ɗauko font ɗinka, tunda za ku iya checking bidiyon yadda ake sa font. Duk na nuna yadda ake ɗaukowa da yadda aka unzipping ɗinsa da yadda aka importing ɗinsa a wannan ɗinka. Za ku yi duba wannan playlist na wannan tutorial ɗin. Za ka dawo Pixel Lab ɗinka, sai ka zo wajen adding background ko wannan layin na ƙasa gashi nan can ƙarshe, sai ka danna from gallery ko gashi from gallery. Yanzu gashi ya kawo ni folder ta download. To maybe kai naka ba download kake saving abunka na downloading ba, sai ka je ka yi navigating duk inda ma dai za ka je. Ni a nan nake so, bari na yi sorting ɗinsa to modify to newest ko ga su nan guda biyun da na ɗauko yanzu. Bari in ga da wanne zan yi amfani, bari na yi amfani da wannan. Zan fara tukuna rage nan ɗin. Ina so na yi amfani da iya nan. Za ka yi cropping ɗinsa ka tabbatar ya yi. Yes, na yi cropping ɗinsa. To haka ya yi mun. Kun ga me yanzu hoton, kun ga yanzu yadda ya dawo ko? To yanzu daga nan wurin zan iya fara adding rubutuna. Misali bari in cire wannan domin komai muna son fara shi ne daga farko. Bari in kashe data ɗin nan. Da fari yawanci duk ya ake da suna invitation card namu yawanci yana farawa ne da irin the families ko iyalanku. Bari mu rubuta na turanci ko families ko of ake rubuta yawanci ko. Ga rubutun nan ko, sai ka zo wajen size. Yanzu tukuna bari mu bar size ɗin a haka, amma za mu sauya kala. Colour ɗin muna so mu samu kala mai irin kamar jikin gold golden kala ɗin nan, ita muke buƙata. Misali za ka danna rubutun, ka zo wajen kala, kun ga kala nan ko, sai ka danna colour, sai ka ja nan ko sai ka danna wannan plus ɗin, sai ka danna wannan alamar. Kun ganta nan? Ba wannan alamar pencil ɗin ba, wannan shi za ku danna. To kun ga ga hoto nan, sai mu dinga ja daga saman can, za ku kala ɗin tana sauyawa har sai mun samu ƴar kalar da muke so. Misali wannan mai ɗan hasken ta yi, sai in danna good. Kun ga gashi nan na zaɓe ta, kun gani? Sai ka danna good. Yanzu gashi nan mun sa kala ɗin ita muke so.
Sai font, kalar rubutu muna so mu sauya shi. Ko kun ga kalar rubutun da nake da su installed a nan already, na riga na sa su. Sai in zaɓi wanda nake so. Kai ma za ka iya zuwa ka je ka ɗauko wasu daga can inda wannan da font ɗin, ka zo ka saka naka a wurin. Maybe na ɗau wannan, kun gani, ko kuma in je in sauya duk dai yadda kake so dai. Zan sauya size ɗinsa, zan rage shi kai. Ko tunda guri ne kun gani yayi ɗan ƙarami position ko da relative zan dawo da shi tsakiya tukunna. Kun ga ya dawo tsakiya. Kun ga yanzu ai rubutun kun ga ya hau. Sai kuma in zo rubutu na biyu ko families of maybe Alhaji Awal Ahmad, like maybe in sa unguwa uku misali, wannan sunan nasa, ko maybe ina so mai da shi ya koma capital letter gaba ɗaya. Wannan TT ga wata small, ga wata T can da kuma ƙarama, nan zaka danna, zaka dinga switching daga manya zuwa ƙananu ko. Kun ga yanzu yadda ya dawo. Shi ma zan je in sauya mai shi wannan kala ɗinsa, zan bar ta as white. Ya danganta shi kuma. Sannan a kala, kada ka je ka dinga rambaɗa kaloli, ka sa ja, ka sa yellow, ka sa me kala. Ba a so kala a jikin design ta wuce guda uku, ka tabbatar. Amma wai ka zo ka ga mutum yana ta sa kala, sai ga mutum ya sa kala ta kai kala 10, ya sa ja, ya sa yellow, ka ga hoto ya wani rambaɗau, baya kyau gaskiya. Ana so kuma naka ya zama professional abu inda ana gani an san wannan wanda yayi, ba wai baƙon farawa bane ba. Za ka zo ka zaɓi font ɗinka a nan, sai in zo in rage girmansa ko ƙila wannan girman yayi. Relative position da shi, sannan na amfani da position ɗaga shi sama. Kun gani ko? Duk kun ga yadda ake aiki da abubuwa. Sannan maybe wannan ya ina so ne copy sa in sa wasu ɗaya mutumin ko maybe shi sunansa, bari in gani, Umaru Musa misali. Sai in danna nan ko shi ma ya dawo manyan baƙi. In dawo nan in saita shi, in danna relative position ya dawo tsakiya shi ma ko ƙila yau haka yayi. Sai kuma ina so in sa and that of ko. Bari in sauke ka tunda na ga saukar yake son yayi. Shi wannan mai da shi samansa ko. Anyway duk ɗaya ne dai, tunda ai tutorial ne kawai ana nuna yadda za a yi ne ko. Yeah, good. Ya dawo tsakiya. Shi wancan wanda na rubuta zan je in sauya rubutun. Zan sa and that of ko. To ina so in sauko da shi da farkon fara da shi tsakiya, sannan position zan sauko da shi ƙasa ko. Saboda in na taɓa yanzu tunda abun ɗan ƙarami ne, kada in je in ɓata zanen. To kun ga yanzu yadda suke fitowa ko? Kun gani yadda suke fitowa. Oh. To yanzu mun yi na farko ko, sai kuma cordially invites ko. Nan na nuna muku yadda ake yi ne. Cordially invites, like tunda kawai wannan ne, tunda kamar wannan ayi irin na posting ne, ba printing ɗinsa za a yi ba yawanci. In kuma printing ɗinsa za a yi, za ka iya sa nan Alhaji slash ɗin nan da sauransu. Yawwa. Yanzu ko cordially invites shi ma za ka iya sauya mai kala, ka sa mai kalar da muka saka yanzu, ko kuma ka nemi wata a wurin. Ga inda za ka shigo zai kamar yadda na gaya muku. Maybe wannan ta ɗan yi duhu yawwa. A yawwa gashi nan. Kun ga wannan ma ta ɗan fi kala da golden kala ɗin. Ka sauya font. Yawwa. Maybe wannan font ɗin zan saka shi yamma. Yawwa. Ana ba dai a so da gaskiya kala ta yi yawa. Yawwa. Ka dinga regulating colours ɗinka sosai sosai. Kar ka je ka dinga rambaɗa kaloli, ka sa kala ta kai kala biyar a hoto ɗaya. Yawwa, kun gani. Ko cordially invites you kaza kaza to witness ko to witness the wedding Fatiha. Ko to witness the wedding Fatiha. Ko in mai da shi manyan baƙi ko kuma in goge nan na rubuta shi daban tukunna. Ko to witness ɗin nan dai, amma dai zan bar shi dai da girmansa.
Zan je in sauya mai kala, in saka wannan kala ɗin da muka samu yanzu. In sauya font. Yawanci dai gaskiya an fi amfani da font ɗin da ka ɗauko daban don sun fi kyau gaskiya. In zo in rage mai girma ko mai da shi tsakiya, saboda koyaushe ka dinga mai da rubutun ka tsakiya. Sai in ɗaga shi sama ko to witness the, sai kuma wedding party. Wedding ko wedding party. Yawwa, kun ga shi dama wannan yawanci ana barin sa a yayi girma sosai ko. Sai in zo tukuna zan bar shi a fari. Zan zo amma zan sauya nan ɗin nan. Yawwa, kun gani? Ya danganta duk font ɗin da kake so za ka yi, za ka je ka nemo. Zan zo zan ƙara stroke. Gashi nan na jawo stroke. Zan enable ɗin stroke ɗin, zan sa stroke ɗin kala. Ka bai ba, in bar shi kawai a haka. Ko? Sai gashi nan shi ma mai da shi tsakiya. Kun ga dai yadda dai tsarin yake, yadda dai ake ta yi a hankali a hankali ko? Of their children. Shi ma bari in bar shi a haka. Of their children. Yawwa. Gashi nan na bar shi a nan. Color ya dawo nan. Sai font. Yawwa, bari in ga da wane font zan yi amfani. Yawwa, wannan yayi. Yawwa, text size ko zan rage shi. Zan mai da rubutun ya dawo tsakiya. Zan ɗaga rubutun yayi sama. Yawwa, to kun gani yanzu yadda ya fito. Kun gani yanzu muna yi a hankali a hankali. To yanzu nan za mu ƙarasa in sha Allahu. Saboda shi wannan tunda kamar project ne. Kun ga yanzu wannan irin mutum ya baka kai masa irin invitation card na yin status haka da sauransu. To kun ga ga irin tsarin yadda ake bi ake yi a hankali a hankali. Za ka zo za ka ci gaba wataƙila sunan angon like bari in ga wane suna zan sa. Ban saka Auwal ba. Bari in saka Shu'aib, Shu'aib Auwal Ahmad. Yes, sai na sa sunan wannan a sunan ango. Shi ma zan zo in je in nemo font ɗin da zan saka a wurin. Ko? Yeah, oh my fonts. Ga duk varieties of fonts ne da duk zan iya amfani da su. Zan zo da in zaɓi dai wanda dai zan yi amfani. Wataƙila wannan ya mun. Zan zo in ƙara mai girma. Ko? Amma su waɗannan zan sa musu wannan color ɗin. Ita ma amaryar da shi zan yi amfani. Yawwa, bari in sa mata suna. Like Aisha Umar Musa misali. Amma gashi nan na saka. Ko? Zan dawo da abin tsakiya shi ma ko? Tsakiya. Amma nan bari in ɗan rage su gaskiya sun girma da yawa. Bari in bar su as 50. Yawwa, as 50 ko? Sai su dawo tsakiya dai hallau. Sai wannan yayi. Wannan dai zan ɗaga shi sama kaɗan. Yawwa, sai kuma and ko? Zan yi copy sa gashi ya fito a sama sai in editing. Zan rubuta and ko kuma na yi and sign. Sai in ƙara mata girma ko? Domin tukunna ta ba mu damar ɗaukar ta tukunna. Kun ga yadda and ɗin ta fito. To amma za mu je mu sauya font saboda mu ganta sosai yadda ya kamata. Ga ta nan mun samu ta yi sosai. Yawwa, sai ka ɗaga ta sama. Yawwa, sai ka sauya kala. Yes. Kun gani ba? Yanzu yadda abin yake ci gaba da tafiya a hankali a hankali. Sai kuma ragowar rubutun ƙasa ko? Yau sai rubutun ƙasa. Za mu zo shi ma za mu yi rubutun ƙasa ɗin. Misali, which will insha Allah take place as As follows, which will inshallah take place as follows. Ko? Za mu bar shi a haka. Da fari mu fara rage girmansa. Yawwa. Sai za mu bar shi as white color, but shi amma wannan za mu saka mai background. Kun gan shi nan ko? Za mu sa background, za mu jawo ƙasa har mu zo kan inda background yake ko? Za mu kunna background, ga background ɗin da muke so mu sa, ko kuma za mu yi adding white background. Yes, white background sai mu sa wannan. Bari in saka wannan background ɗin, ko kuma zan saka background ɗin nan sai in sa wannan color ɗin a wajen color na shi rubutun. Sai danna plus ɗin, danna nan, sai in zaɓi kalar nan wurin ta tsakiyar nan kenan ko? Sai ya fito a haka. Yes, wannan ina ga yayi. Sai in zaɓi font, amma fa kai duk za ka iya sauyawa ba, kawai ina nuna muku da yadda ake dai bin tsarin da yadda ake in ɗora wannan ko. Kun ga yanzu yadda rubutun namu ya fito. A wajen wannan background ɗin zan iya ƙara, in na jawo can ƙasa kuma ga radius na a can za ka iya ƙara kamar to 5 misali. Zai ɗan yi kwana kaɗan, kun san abu mai ɗan kwana yana da kyau gaskiya sosai. Kun ga yanzu kwanar ta ƙaru. Amma bari mu maida wannan background ɗin fari. Na ga kalar ta yi yawa a wuri ɗaya. Bari mu maida shi fari. Yawwa. To sai in maida shi tsakiya. Sai in ɗan ɗaga shi sama. Yawwa. To kun ga yanzu abunmu yanzu ya ci gaba da yi, gashi nan ana yi. Duk dai abubuwan da na gaya muku dai aka nuna tun farko da su muke amfani. Sannan sai wajen harkar su date, irin su harkar ko date sai time da sauransu. Za ka fara rubuta date ɗin. Za ka zo shi ma bari mu mai irin haka color. Mu sa mai wannan color ɗin. But shi ma za mu sa mai white background ko mu sa wannan background ɗin. Za mu ƙara radius to 5 ko to 7. Sai mu canza your font. Misali in sa wannan Granite Star ɗin nan. Yes, amma rage mai girma. Kuma sai ka yi wannan sosai sosai. In dawo da shi tsakiyar nan tukunna. Sannan sai in matso da shi gefe. Gashi nan kuna gani yana sauyuwa a hankali a hankali. Abun ba harkar sauri ba ce ba. Shaf shaf za ka yi, ya yake da suna. Kun ga yanzu yadda ya fito, wataƙila abin haka ya mana. Amma in kun tuna ai da akwai wannan padding ɗin da na faɗa muku, padding. Kun ga padding? Shi ma na yi bayanin tun a farko. Yanzu na zo na ƙara padding, kun ga ai rubutun ya ɗan buɗe ko? Hakan ya ɗan fi kyau. Yawwa. Kun ga yanzu yadda yayi ko? Date ya fito. Zan yi copy sa in saka time. Ko na saka time. Dan in time ɗin zai ɗauko. Yawanci in yi ƙanƙanta ne sosai ba fiye ɗaukowa yayi ba. Ko time shi ma zan zo in jera shi da date, sannan kuma sai in copy ko in sa venue. Yawwa, in saka venue. Yes. Wato kun ga yanzu duka abubuwan da muke buƙata the most ga su nan yanzu duk sun fito. Yawwa, sai mu zo date, maybe in saka like this, maybe in saka Friday, ka yi comma, maybe 29 December 2023. Ka saka, ka zo ka zaɓi color ɗin da za ka yi amfani da shi. Shi yawanci kala ɗaya ake amfani da. Ka san dai yadda ake amfani da kaloli gaskiya. Kar ka je ka dinga tara kaloli. Ina dai ta magana akan wannan colors ɗin saboda za ku ga yawanci wasu designers ɗin sai ga mutum gaba ɗaya design ɗin ba wani irin professional abu a ciki, sai ga zane kala kala, wani an haɗa komai, an cakuɗa wannan da wannan, duk abin ya zo bai yi kyau ba. Za ka zo ka zaɓi font ɗin da za ka sa. Kuma dai wanne font ne gare ka? Yawwa, ga wani na samu. Za ka zo ka rage girman shi. Yawwa. Yawwa.
Gashi nan yanzu wannan yayi, bari in dawo da shi ɗan nan wurin haka. Amma ya girma, wannan ya girma gaskiya. Bari in rage shi. Yawwa, amma bari in ɗan matso da shi gefe. Yawanci dai ka san dai kalar customizing ɗin da za ka yi. Na yi copy sa, na saka time maybe 2 PM prompt. Yawwa, za ka zo ka rubuta shi, shi ma ka zo ka jera shi a daidai nan, ka tabbatar da suna yin layi ɗaya da wannan ɗin. Ɗan matso da shi gefe kaɗan. Yawwa. Sai kuma na ƙarshe date ko? Za ka rubuta 1 2 3 anywhere any street, any street Kano. Za ka zo ka rubuta address ɗin koma dai menene za ka zo ka rubuta. Wataƙila na ga sun yi ƙanƙanta. Yawwa, in ƙara musu girma. Yawwa, gashi nan muna yi. Oh yes. Shi ma zan ƙara mai girma. Yawwa, sai position. Ko? To kun ga yanzu kusan za mu iya cewa invitation card ɗinmu yanzu kusan ya zama ready. Kun gani? Sannan kuma su irin lambobin waya haka, su mutane irin na masu gayyata haka ko logo ɗinka haka da ake sa haka daga ƙasa da sauransu, wannan ma duk za ka iya ƙara. Kun ga dai yanzu dai yadda ake ƙara komai da komai. Kusan shi design gaskiya in dai ka san yadda za ka sa font da yadda za ka sa kala da sauransu duk, bari su ma in mai da su wancan kala ɗin. Na ga ta ɗan fi duhu, ta fi ba da, ta fi kyau. Yau ka tabbatar dai your background color, irin background image, kalolin rubutun sun yi matching da shi. Kar ka je background image ɗinka yana da golden color a jiki kuma ka je ka ɗauko red color ko ka ɗauko blue ko green ko waye ka zo ka dinga cakuɗa kalolin nan ba. Kowace kala da akwai inda take amfani. Da akwai kalar da kana sata ka san wannan ai ta yi matching da abun gaskiya. Da akwai kuma wanda kana sa dama ka san ba ta yi matching ba, sai kawai mutum ko in bai san yadda zai gyara ta ba shi kenan zai wannan. Yanzu dai gashi nan mun yi project na farko, gashi nan almost wajen minti 20 da wajen biyar kenan ko. To sannan za mu yi wani project ɗin shi ma. Sannan kuma za kuma mu zo kuma irin harka ta flyer haka, irin yadda ake flyer, irin masu kamar harkar chefs, harkar kitchen, masu abincin nan ko irin su kawo maka masu flyer da sauransu. Shi ma insha Allah za mu yi video irin wannan da yadda za ka je ka nemo irin hotunan da ake sawa a wurin da sauransu, komai da komai da insha Allah.